Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana tuɓe rawanin sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a yau Litinin. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin zaman majalisar zartarwa wanda ya gudana a yau. Ya bayyana cewar an tuɓe sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi biyu ne a bisa rashin biyayya ga gwamnatinsa da rashin halartar tarurruka waɗanda ake gudanarwa a gidan gwamnati. Hakan ya saba da sashe na 13 cikin kundin dokokin masarautar jihar Kano. An cire sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ne domin ci gaba da gudanar da al'amura waɗanda suka shafi al'ada, addini da kuma sauran al'amuran da suka shafi al'umma. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar nan ba da jimawa ba za a bayyana sabon sarkin da zai kasance a Kano, sannan mutane su kasance masu haƙuri da kuma bin doka da oda a bisa hukuncin da gwamnatin ta yanke. Sanarwar wadda ke ɗauke da hannun Alhaji Usman Alhaji, babban sakataren gwamnatin jihar Kano. Dambarwar sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu da kuma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta faru asali ne ta ƙara tsami ne tun bayan da aka rantsar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan Kano karo na biyu. Abubakar Murtala Ibrahim, labaran matashiya.